Kyawu na jarabta ta, littafi na 27. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabbansa da ma waɗanda suka fi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har izuwa ranar tashar kyama. Littafin Kyawu na jarabta ta, littafi na 27. A littafin da ya gabata, littafi na 26, mun dakata ne daidai inda ganin har a lokacin a kulle sa ta sauke jiyan zuciya, ta koma gefe da take zaune, ta zauna da kyau tana jingina da jikin bangon gado. A hankali ta ji ya fara magana da harshen Turanci kamli, yana magana one one. Daga yanda maganan da abubuwan da yake cewa ta gane it is business related call. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Gabaki ɗaya ta gaji, ga wayan yaƙi ƙarewa, sai magana yake a hankali a kuma natse, kamar ma ba jiransa ma take ya buɗe mata ƙofa ta fita ba. Kwashe ta bacci yayi a zaunen a wajen, yadda duk ta bi ta takure jikin bangon gado tana tura baki. Jin ya daina jin yan motsi motsin ta yasa ya dan juyo ya kalle ta. Ganin ta yi bacci makure zaune akan gado yasa a hankali ya gyara zama yanda zai facing nata yana kallanta. She looks so innocent. Ga ɗan bakin nan nata da ta turo, ga kalban da suka zubo a gefen fuskanta. Bin su yayi da kallo yanda har a cinyanta tsawon gashin. Yanda ta zauna yake bi da kallo da wayannan white leg ɗin nata. Gently idanuwan shi suka sauka kan white panty da ke jikinta, da wani irin sauri ya ɗauke kan shi dan rigan da ta saka ya iya cinyanta ya tsaya. Yanda take bacci a takure ya sa ta ɗan yi ɗan abun ya ɗan yi ɗan tozo. Zama da yake iya hango abun nan, har ya hango lace ɗin ma, ya hango abun nan ɗin ya ɗan yi ɗan tozo da ke jiki mai bala'in kyau. Wani irin gasping breath yayi, he can't believe what he just saw. Tambayan shi abu ake a wayan amma ya kasa ba da amsa saboda abin da idanuwansa suka hango masa. Duk da ya kau da ido, to ya dawo da idon shi. A hankali ya sake ƙara juyo da fuskansa karo na uku. Wannan karon sosai idanuwan shi suka sauka a daidai saitin wajen. APC ya cika wannan gashin shiga abin nan. Da wani irin sauri ya sauka daga kan gadon, jin jikin shi ya so matsuma, bai san abin da zai sa yayi abin kunya a gidan grandma. Buɗe ƙofa yayi ya wuce fita. Wayan ma kasa gane abin da ake faɗi yayi, hakan ya sa ya katse wayan kawai, ya tura wayan a cikin aljihu ya sauka ƙasa. Ganin babu grandma a falo ba ƙaramin daɗi abun ya yi masa ba, ko kuma mu ce ba ƙaramin daɗi abun ya ji ba, daɗin abun ya ji ba. Da sauri ya wuce ya tafi gida abin shi, baki ɗaya hankalin shi ya tashi, is way too horny. Wuraren ƙarfe 3 na asuba ta farka daga baccin da ya kwashe ta. Ganin inda take sa ta bi ko ina da kallo, ganin baya ɗakin ya sa da sauri ta zabura ta sauka daga kan gado, ta waiga wajen ƙofa tana taɓa ƙofa, ta ji ta buɗe, har da gudunta ta kwasa ta tafi ɗakinta. Kwanciya ta yi ta ci gaba da baccinta. Ana kiran sallah ta tashi bayi ta shiga, ta zo ta yi sallah, ta zauna ta gyara haddanta. Sannan ta tashi, lokacin gari har yayi haske sosai. Buɗe ƙofa grandma ta yi ta shiga. Baki du'a ta buɗe za ta gaida grandma, ta tare ta tace, "Ki shirya ki tafi wajen aiki, ba za ki zauna min a gida yau ba ehen." Turo baki ta zo gaban grandma, shigewa jikinta ta yi ashe gobe, ta ce, "Har yanzu ban da lafiya fa ni." Tura mata hanci grandma ta ce, "Sake ni na je na yi lazumi na daidai." Sakinta ta yi, grandma ta wuce ta fita, babu yanda ta iya. Bayi ta shiga ta yo wanka ta fita. Shiryawa ta yi cikin wani irin mustard abaya, sannan ta sauka ƙasa. Binta da kallo grandma ta yi, zama ta yi ta yi breakfast ɗinta, ta ɗan ci abinci, sannan ta tashi tana kallon agogo, ƙarfe 8 saura mintuna 15. Tsayawa ta yi gaban mirror falon, ta yi rolling gyalenta, ta yi kyawu, sannan ta zo cikin falon. "Bye grandma, bye bye." Daidai lokacin security ɗinsu ya yi knocking. Isowa grandma ta yi, hakan ya sa ya knocking. Isowa grandma ta ɗanyi ta mai akan ya sa. Hakan da ya sa shi ya shigo riƙe da leda. Du'a ya kalla ya miƙa mata wata ‘yar milk color paper jaka ce, "Gashi, Mr. Asad ya ce na baki." Kallonta da ta yi, ta kalli ledan, little bit confused. "Karɓa mana, karɓi," grandma ta faɗi mata. "Karɓa mana, mijinki ne ya aiko miki da abu ma kinan tsaya ma kina wani turus kina kallon shi." A hankali ta saka hannuwa ta amsa, security ya juya ya fita. Buɗe waya ta yi, ganin kwalin waya iPhone 13 Pro Max irin nashi ya sa grandma kawai ta yi murmushi ta ce, "Dama wani zai saya miki, shi yasa ma ya karɓi wancan, ai yayi kyau."
Bude kwalin ta yi ta ga wayan a kunne da sim a jiki. Grandma da ke kallon ta ce, "Kin ga, sa wannan a jaka ki kai office. In kika kai office kya kalla da kyau. Kar ki latti." Saka wayan ta yi a jaka ta wuce ta fita. Gaida direban grandma ta yi sannan ta shiga baya aka buɗe musu gate suna fita motan gidan su Asad din suka gani fake ƙofar gidan. Buɗe mota aka yi ta ga Anisa ta fito. Ta saka wani red atamfa ta yi kyau sosai tana ɗaga ma direba hannu alaman ya tsaya, hakan ya sa ya tsaya. Faɗuwa gabanta ya hauyi sosai amma ta yi ta ɗan daure tana kallon Anisa. Anisa na tahowa. Tana zuwa bayan mota ta buɗe tana kallon Du'a da ta juyo tana kallon ta a tsorace. Kana ganin idanuwanta kaga tsabagen tsagwaron tsoro. Ga mamakinta sai ta ga Anisa ta saki mata murmushi ta ce, "Kin san kin min laifi shine kika daina shigowa gidanmu ko? Kin ma kashe wayanki bana iya kiranki eh Du'a." Ta yi magana tana murmushi sosai. A hankali Du'a na kallon ta cike da tsoro ta ce, "Ki hannu." Anisa ta kai ta ɗaura kan bakinta tana kallon ta tace, "Tsakanina da ke babu ban haƙuri Du'a. Hasali ma ni ne ya kamata na baki haƙuri. I was so angry. Na je ina ta crazy things a group. Sorry kin ji Du'a, wallahi baki min komai ba, mun shirya." Da wani irin sauri Du'a ta gyaɗa mata kai tana murmushi. Murmushi ita ma Anisa ta ce, "Ina zaki?" A hankali ta ce, "Office." Da sauri Anisa ta ce, "Zo mu je motar mu mu yi hira, mun daɗe ma ba mu haɗu ba, ai duk hanya ɗaya ne ko?" Dan kallon ta Du'a ta yi kamar ma tana so ta gano wani abu. Hannu Anisa ta miƙa mata tana murmushi ta ce, "Wuce wuce mu tafi tare. Uncle mun hutashe ka, ka gaya wa Hajiya mu ne yau za mu sauke ta office sai mu wuce school." Dariya direban Hajiya ya ce, "Tom shikenan." Kallon Du'a ta yi ta ce, "Let's go, kawo jakanki na riƙe miki." Karɓan jakan Du'a ta yi a hankali Du'a ta sauka. Anisa ta mai da ƙofa ta rufe sannan ta bata jaka ta karɓa ta sakala a kafaɗa sannan suka wuce motansu suka shiga. Mariya kaɗai ta gani a mota, ita ma murmushi ta ma Du'a. Zama Du'a ta yi suka sata a tsakiya sannan direban ya ja su suka tafi, shi kuma direban grandma ya koma gida. Hakanan tunda ta shiga motan ta ji zuciyanta na bugawa bam bam bam. Amma ta dai daure. Ita dai Mariya ta yi shiru, danne dannen wayanta kawai take abunta. Ita kuma Anisa sai janta da hira take tana mata nodding kai ba tare da ta yi magana ba. Haka har suka kai Nile ta kasa magana. Parking direban ya buɗe mota Mariya ta yi ta juya ta kalli Anisa ta ce, "Na tafi class." Gyaɗa mata kai Anisa ta yi sannan ta taɓa Du'a ta ce, "Tashi mu je." Kallon ta Du'a ta yi kamar ma mai shakkanta ta kasa cewa komai ta fita. Anisa ma ta fito ta ce ma direban, "Bala ka tafi, sai kuma idan mun tashi." "To Hajiya." Ya ja mota ya tafi. Sannan ta kalli Du'a ta kama hannuwanta ta ce, "Zo mu je ki ga school ɗin mu sai in kai ki office, na san ma baki san hanya ba." A hankali tana binta suna tafiya ta ce, "Zan yi latti." Dan juyowa Anisa ta yi ta kalle ta ta ce, "Mun ma kai." Wajen wani red car da ke fake suka yi gani ta Anisa ta buɗe mata baya ta ce, "Shiga." A hankali ta shiga sannan ita ma Anisa ta shiga ta rufe ƙofa ta kalli ƙawayenta wasu classic 'yan mata da ke gaban manya. Mai tuƙin nasu sanye da atamfa ɗaya. Ɗaya kuma na sanye da English wears ta ce, "Let's go girls." Suka kunna mota suka ja. Hira suka shiga yi suka share ta da yasa ta je shi so uncomfortable. Matan guda biyu sai kallon Du'a suke ta mirror ganin instead of su yanki titi sun yanki daji wajajen hanyar Nile ne. Yasa ta juya ta kalli Anisa, lips ɗinta har rawa suke. A hankali ta ce, "Anisa, ina za mu?" Wani irin murmushi Anisa ta yi ta kalli ƙawarta da ke tuƙi ta ce, "Zizi, ana tambaya fa wai ina za mu?" Juyowa yarinyar ta tana tuƙi ta kalli Du'a sannan ta yi dariya ta ce, "Za mu je mu ci ubanki. HOD ne fine girl sound found right." Suka wani kwashe da dariya dukkaninsu ukun har da Anisa. Kuka da tsoro duka ne ta ji ya zo mata amma ta daure ta kalli Anisa da ke dariya har a lokacin ta ce, "Anisa, don Allah ki sauke ni a nan na tafi ofis, ya Asad zai min faɗa na yi latti." Tsayar da dariyan da Anisa ke yi ta jin yadda ta yi magana Asad ɗin ba ta yi wata ba kawai ta kwasa ma Du'a mari ji kake fau. Ihu wato ma ya Asad ko? Ihu ‘yan matan gaban motan ma suka hauyi ɗayan suka ce Billy ta ce fine girl aka mara haba haba haba. Marin nan Zizi. Ai da sauri Zizi da ke dariya tana tuƙi ta ce, "Ita aka ma wafa, wayyo Allah." Kuma kamar ma ya shige ta dosa white eyes kamar ma gajimare sun yi jajir, wayyo well done Anisa, marin ya shiga fa, wayyo Allah. Suka manna mata hauka sai shirme suke mata suna cin ubanta.
Wani tsinanne murmushi Anisa ta yi tana hararan Du'a da ke kallonta tana shafa inda ta mare ta, idanuwanta sun yi jajir, ta ce, "Wai har yanzu ba mu kai gidan ba ne? Mu yi mu je mu ba Muhammad iska." Wani irin ƙara gudu Zizi ta yi ta ce, "In the next one minute, Your Majesty." Murmushi sosai Anisa ta yi tana jin daɗin yadda ƙawayenta ke haifin nata tana karkaɗa kafanta. Daidai nan suka yi wani gida mai kama da gidan gona a tsakiyar daji, babban gida ne sosai. Parking suka yi a ƙofar gidan, sannan Zizi ta fito, ita ma Anisa ta fita, sannan ta duka ta kalli Du'a da ke zaune ta ce, "Malama, ki fito ko na sa fito min da ke." Da sauri su Zizi da Bili suka zo gaban ƙofar da take suna gyara hannuwar riga suka ce, "A shirye muke." Bude ƙofa a hankali Du'a ta yi tana riƙe da riganta tana fitowa kawai da Bili da Zizi suka ja hannayenta tana ƙoƙarin fisgewa amma ta ƙi. Suka buɗe gate suka shiga da ita babban gidan gonan. Ga ƙaton kamfan suka wurga tsakiyar gidan, mugun faɗuwa ta yi min ƙwallo riganta ya ɓaci. A hankali ta tashi ta miƙe tsaye tana riƙe da jakanta, idanuwanta sun yi ja sosai amma ta ƙi kuka. Zizi ta gani da Bili sun zauna kan kujerun katakon da ke kan dakali da ke da rumfa. Sun ɗauki wasu robobi da cokula suka hau bugawa kaman ganga, sannan suka ce, "Za ki iya shigowa, Anisa." Turo gate ɗin Anisa ta yi ta shiga, sannan ta mai da gate ɗin ta rufe ta saka sakata, sannan ta shiga ciki. Kan dakalin ta je ta ijiye jakanta da wayanta, sannan ta dawo filin inda Du'a take a tsaye. "Sabida kin ga kina da kyau, kin fi ni kyau ko? Kina da nono da duwawu ba da flat tummy wanda all 'yan matan yanzu sun san abin da maza ke so kenan, shi yasa ma kika kwashe min saurayi, kika ƙwace shi. Du'a, kika yi min snatching." A hankali Du'a da idanunta suka jaje sun soma cikowa da hawaye, ta ma rasa me za ta ce, ta ce, "Ki haƙuri, Anisa." Ihu suka yi suka ce, "1-0, Anisa, kin ci this round. The poor girl ta tsorata har ta soma baki haƙuri." Wani irin murmushi Anisa ta yi feeling confident. Tana ƙara jin kanta na kumbura saboda yadda ƙawayen nata ke tunzura ta. Hannuwa biyu Anisa ta saka ta ce, "You are nothing, Du'a, but a bad luck. Ban taɓa ganin munafukar yarinya that hide behind pretty irinki ba. I regret saninki, I regret it. Du'a, ina son Asad kamar raina. Kin san shekara nawa nayi ina son shi? Kin san tun yaushe na raine son shi? Tun ina ƴar yarinya ta. Tun da na fara wayo na san ya Asad nake son shi. Amma tashi ɗaya kin ƙwace min shi, kin aure shi saboda kin ga kina da kyau. You can't steal any man, eh? To bari bari ki ji, wannan kyan da kike takama da shi sai na yi buzu-buzu shi wallahi. I will beat you blue black." Do ana kallon ta still har a lokacin da hankali ta ce, "Anisa, ni da ke ƙawaye ne fa. Ni ma ba da son raina na aure shi ba, kuma na ce ki haƙuri, ni ma ba na so." Bata ƙarasa magana ba Anisa ta sake wanka mata wani mari a karo na babu adadi. Habawa sai dariya da kiɗa wajen su Zizi suna ta ma Anisa, "Well done, well done." Da ya sa Du'a ta ji kuka ya zo mata gadan-gadan amma ta daure bur saura ƙiris ta saki kukan. Anisa ta nuna ta da ɗan yatsa ta ce, "Wallahi yau na ƙara yadda munafuka ce ke, maƙaryaciya kuma. Bayan Dad ya ce mana ke ce kika ce shi kike so, shi zaki aura, shi ne yanzu kike cewa ba kya son shi. Yanzu nake ganin dalilin da ya sa ma ƴan uwanki ba sa son ki, Du'a. No, uwarki da ubanki ma ba sa son ki. You are just yarinyan nan banza, kina takama kina da kyau, baki san duk wanda ya ga kyanki tausayin ki yake ji ba, saboda an san this is not a normal kyau, aljana kawai mayya. I'm sure maitanki kika maya Asad ɗin, kuma yau zan kwance shi, zan kwance maitan gaba ɗaya, zan zabar babu shi, mayya aljana." Fashewa da kuka da take riƙewa ta yi tana girgiza kai ta ce, "Ni ba mayya ba ce, Anisa, ki daina ce min mayya, kuma Abba da Mami ba su tsane ni ba. Stop calling me with that name." Tsit kake ji gidan. Kiɗan da suke sun daina. Bili ta kalli Zizi ta ce, "She just replay Anisa fa." Zizi ta ce, "Anisa, tsayawa kika kina kallanta ta mayar miki da magana mai ɗaci haka?" Kamar jiran maganan su Anisa take aiko ta yi wani tsalle sai kan Du'a ta kimarta da duka. Kuka sosai tana yi tana ihu, ko kaɗan Du'a bata ma san yadda ma ake faɗa ba. Kiɗan Zizi ta bar ma Bili ta ɗau wayanta ta shiga recording tana dariya ta ce, "Go Anisa, yau yi mata lilis join ɗinta zaki dinga duka da wajajen kayan alatun nan, damage face ma." Ganin Anisa na neman saka mata hannuwa a idanuwa ga ta dai ta kumbura.
Ta ture hannuwanta tana kuka sosai, ta rufe fuskanta gwanin ban tausayi. Ita kanta Anisa karfinta ya kare ma wajen dukan nata, don duka ba a maida maka da martani is tiring. Ta ji duk gabobin jikinta ma sun tsage, amma ta ƙi denawa, sun gaji sun sake, duk ta ƙi denawa saboda yadda ƙawayen nata ke haifin nata. Zizi ta ce, "Sumar da ita, ga taɓarya can." Ai da gudu ta saki Du'a ta yi wajen taɓarya za ta ɗauka kenan wayan ta ya shiga ringing. Da sauri ta yi wajen wayan ta ce, "Wa ke kira na?" Ganin yadda ajin su ne dan ajin su ne yasa ta ɗauka. Ɗago kai ta kalle su ta ce, "Test wallahi." Da sauri suka yarda robobin, kowa ya ɗau jakan shi. Anisa ma ta ɗauki nata, duk suka yi gate. Juyawa ta kalli Du'a da bata motsin kirki a ƙasa, ta juya ta kalli Zizi da har fita ta yi, ta ce, "Wancan banzan fa." Hararanta Zizi ta ce, "Dalla mu je mu yi test, muka dawo ma san ma yadda za mu yi da ita." Fita ta yi daga gate ɗin, suka ja gate ɗin da kyau, sannan suka shiga mota suka tafi. Wani kalan gajeren suma tai tana nishi sama-sama, sai kuma can ta buɗe idanuwa. Ba ta sanya aka yi ba, ita dai da ta san da safe suka zo wajen nan. Gani ta yi rana ya soma sauka, komai na jikinta ciwo yake mata kamar ma ba jikinta ba. Ƙoƙarin tashi ta yi, amma ta ji ta kasa movement leg ɗinta. Hakan yasa da ƙyar ta karkaɗa kanta ta kalli kafan da ta ji ta kasa motsi da shi. Jini ta gani sosai a ƙasan wajen kafin nan ta kalli kafan nata. Ganin kafan nata ta yi kan wani katako da ƙusa biyu ke jikinsa, kafan nata na kan shi, ƙusa biyu sun caki kafanta sun nutse ciki. Wani irin fashewa da wani irin mugun kuka ta yi don ji ta yi ta ba ma kanta tausayi. Wannan wani kalar rayuwa ne eh? Talk, she will forever be happy a wannan Abujan. Who will save her a nan tsakiyar dajin ya taimaka mata? Ko rarrafe ne ma ta yi ta tafi gida. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ɗanyi ihu cikin kuka ta ce, "A taimaka min don Allah." Ko motsi bata ji ba sai kukan tsuntsaye, don da alama ma gidan gonan ma abandon ne, don babu wani abun arziki a ciki. Sake ɗago kanta ta yi kaɗan ta kwala ihu, "A taimaka min, a taimake ni." Wani kalan tsoro ta ji yana shiganta don ta san a daji take, ta fashe da kuka sosai. Wasu gayu ne su huɗu ke tafiya riƙe da gorunan coke, amma duk mai hankali ya kalli goron ya kalle su ya san ba coke ba ne a cikin goron. Idanuwansu ya yi jaje, suna tafiya suna layi, ga sunan dai looking neat, don kana ganin su ka san ba all these almajiran masu shaye-shayen ba ne. Kamar ma daga sama suka ji ihu, "A taimake ni, Du'a." Duk tsayawa suka yi suna kallon kansu. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Kai baba, baba na kwale koko da gaske ihun yarinyar nan ne ko na kwale ne kan wai? Eh, ina jin kamar ihu fa, kamar kuma ihun ta mace." A tare sauran suka ce, "Baka kwale ba baba, mu ma mun ji fa." Kalle kallon wajen suka shiga yi suna layi don a bugi suke, dukkansu sun yi mankas dukkaninsu kafin nan suke jin ihun a karo na babu adadi. Don suka shiga neman saitin inda suke jin ihu din, saboda kuma kun sani ba sa cikin hayyacinsu. Jin ta yi ihu ta yi ta yi amma babu alamar mutum yasa ta shiga kalle kalle, don haka nan wayan ta ya faɗo mata a rai. Hango jakanta gefe ta yi, kayan ciki ma sun barbaje, wayanta da ta hango a gefe daban ya ja ta miƙa hannu a ɗaya da bala'in da ƙyar dai tana ƙoƙarin taɓa wayan bai kai ba hannunta. Fashewa da kuka ta sake yi, sannan ta saka duka ƙarfinta ta ja jikinta da ƙarfi. Wani irin fashewa ta yi da kuka, ta kalli kafanta da ke datse da katakon dutse, katako kutsa kusa kuma ya ɓulla daga kafanta ya shiga katako, sai bulbulo da jini yake saboda movement jikinta da take yi. Sannan ta miƙar da hannuwanta, cikin ikon Allah hannuwanta ya kai wayan. A hankali ta ɗauki wayan, sannan ta koma ta kwanta flat ƙasa daga wayan da kyau ta yi ta kalla. Sai da ta sake ɓata lokaci sannan ta ɗaga hannuwanta ta buɗe wayan da babu password, ta shiga key tana tunawa wa za ta kira, wa take da namban shi, don wannan sabon waya ne. Ijiye wayan ta a hankali ta sake fashewa da kuka don hannunta ya sake yin wani zafi. A hankali ta sake ɗaga wayan, wani zuciyan ya bata dama ta duba contact, maybe ma tana da namban. Dubawa ta yi ta ga namba ɗaya kacal ne a wajen da aka yi saving da emoji rings guda biyu. Dialing namban ta yi ta kara wayar a kunne tana runtse idanuwa don ita kaɗai ta san kalan azaban da take ji. Wayan na gab da katsewa aka yi picking. Cikin kuka sosai da muryanta da baya fita sosai ta ce, "Ya Asad, kai ne?" Ba tare da ya amsa tambayanta ba strictly ya ce, "What happened to your voice?" Wani irin ijiyan zuciya ta sauke jin shi ne ta ce, "Ya Asad, ban san inda nake ba, ina daji." Daidai nan aka wani irin buga gate ɗin da ƙara yasa ta firgice ta sake wayan ta kalli gate ɗin da sauri. Maza huɗu ta gani da Gorunan coke a hannuwansu, idanuwansu sun yi jaje, suna layi, suna talayi, suna kallonta. Dukkaninsu suna bangaje, suna bangajo juna, suna tafiya dai kuma kun san 'yan buguwa suka dumfaro ta. Ɗaya daga cikinsu cikin muryar shaye-shaye ya ce, "Kai baba, mace 'yar shila nake gani haka a ƙasa gasasshiya. Allah ya ijiye mana ita mu kora da ita kamar makodin ɗin nan da muka sha ma da har zonan nan ma baba, ko idanuwa na ne ma ke min gizo ne?" Yana yi yana shashafa idanuwa yadda kasancewa ba da gaske ba. Ɗayan na gefen su da har ma ya iso gabanta ne ya duka yana riƙe gwiwan shi kamar ma wanda ma zai yi ruku'u, yana kallon Du'a da kyau. Cikin muryar ma ya ce, "Eh wallahi baba, kuma cakwai take fa." Ya kai hannuwan shi ya shafa fuskanta da ya ji fatar taushin tsiya kamar hannu. Ta bar da hannuwan shi ta ce, "Don't touch me, don Allah ku cire min kusan nan daga kafana." Ƙarasowa sauran suka yi duk suka duka suna kallon ta kamar ma ba su taɓa ganin mace a duniya ba. Yanda suke kallon ta ga wani warin shaye-shayen da suke yi sa ta ma fashe da wani kuka sosai. Tsaye yake yana karɓan wasu files da ya sa aka mai printing, kamar ma an ce ya juya ya ga Asad na fitowa daga elevator ɗaya. Buɗe ran shi kuma a ɓace. Ga waya nan kare a kunnuwan shi. Faɗuwa ya ji gaban shi yayi ganin yayi hanyar fita ya sa ya bi shi da sauri yana kiran shi. "Asad, Asad, ina zaka? Asad!" Asad ko kula shi bai yi ba, yayi wajen motan shi zai buɗe kenan Sharif ya sha gaban shi ya ce, "Asad, baka jin ina maka magana ne? I say what is wrong?" Zare wayan yayi daga kunnen shi mika ma Sharif, da sauri ya kara wayar a kunnen shi. Kukan Du'a ya ji da muryan maza da suka yi kansu a waya, sun ji yadda ma mazan suke a buge. Ai da sauri ya kalli Asad ya ce, "Ina Du'a ta je da ta haɗu da 'yan shaye-shayen nan? A ina take? Ina kuma ta je?" Kasa magana ya tsabagen yadda ran shi ke tafarfasa. Hakan yasa ya ce, "Kaga Asad, zauna, ka zauna na ma, ka zauna, ka zauna ka natsu tukun, ka ji ko?" Yayi magana yana zaunar da shi sannan ya katse wayan kawai ya ce, "Du'a is using iPhone ko? I can track her." Wasu gurare ya shiga iPhone ɗin Asad ɗin cikin mintuna 5. "Go it, let's go." Zagayawa ya shiga ɗayan ɓangaren, Asad ya kunna motar ya ja ta da wani irin mahaukacin gudu. Sharif ya ce, "Mai ya kai Du'a tsakiyar daji haka da babu gidaje?" Tsugunawa duk suka yi a kanta yadda kai kaɗai suke kallonta. Kamar ma sun gama wata gashasshiyar nama ya sa Du'a da take ta kuka sosai ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri, kar ku min komai, kar ku min komai." Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Baba, ni fa so nake fa na sa caji a wajen nan fa. Baba, ni fa so nake na sa caji a wajen nan fa, ni fa so nake fa, dama fa a sama nake fa, wallahi tallahi." Da sauri ɗayan ya miƙe yana zare bel ɗin shi ya ce, "Ai wallahi baka isa ba, ni ne na fara jin ihunta. Don haka ni zan fara saka caji." Na ukun ne ya miƙe ce, "Kun ga kuna harkan karanta dalla, daga ganin yar shilan nan ba ta yi ta yi, to me ne kuke wani irin rawan jiki eh? Dukkanin ku za mu sa caji mu yi gaba abinmu, yan uwanta ma za su zo su tsince ta haka. Bayan mun sassaka caji mun yi full 100%, mu bar da ita a can kawai bayan katangar gidan nan kawai, mu cire ta dai a wannan gida in mun yi abin nan ɗin. Amma yanzu shi Gwaska shi zai fara tunda dai shi ya fara jin ihunta, ya kuma ce mu shiga gidan. Babu roshin, kun gane ko? Mu kaɗai ne a cikin dajin nan, muka yi haƙuri kowa ma zai saka caji." Haƙura suka yi, shi kuma wanda aka kira da Gwaska kamar jira yake, ya tsige bel ɗin rigar wandon shi, ya cire rigan shi ya yar, ya zare singileti shi ma yar, sannan ya zagaya ya ja zip ɗin wando ya ja wandon ƙasa, ya rage daga shi sai ɗan gajeren wando. Ihu Du'a tai tana kuka sosai tana ƙoƙarin jan jikinta baya, kafanta na fito da jini. Tsugunawa Gwaskan yayi akan ta yana murmushi, sannan ya kai hannun shi wani finciko gilanta da ta yi rolling da ya jawo da kanta sama, sannan gyalen ya cire kanta ya koma ya bugi ƙasa kuma da ya sa ta yi wani irin wahalallen ƙara. Durin uwa, salatin arna. Gashinta ne haka Gwaska, wayyo Allah. Murmushi yana buɗe goran coke ɗin ya ɗaga kai ya zuba, ya sanya bakin shi ya shanye sauran abin da ke ciki duka, sannan yadda goran gefe ya kai hannuwan shi zai taɓa kan Du'a, ta buɗe idanuwa ta ce, "Kar ka taɓa ni baba, mai gardama ce fa wannan fa, a sa mata ƙarfi yanzu kuwa." Ya tashi ya tsaya a kanta ya sa ta a osin shi, sannan ya kai hannuwan shi zai sa a gaban riganta.
Tashin hankali. Konan shiga dajin Sharif ya nuna mai, ya ce, "We are going straight, a nan nake ganin ta." Shiga dajin Asad ɗin yayi da mahaukacin gudu, amma ko mutum ɗaya ba su gani ba. Ga dai alaman signal ɗinta suna gani, amma kan ba su ga alaman akwai mutane a wajen nan ba. Gashi yamma ta so mai dan biyar saura. Sun yi tafiya sosai suka fara hango wani old building mai gate. Da sauri Sharif ya ce, "I think that's where she is." Ta babbar magana. A ɗan sanda ya ga gawan soja. Mutanen Damaturu, mutanen Potiskum. Ni kan Abbas na nan kuwa. Na kwana shekara na 23 rabona da in je garin Potiskum, layin 'yan kuka. Babban ƙofa kusa da transformer, a nan ne Abbas yake in ba na manta ba. Malam Abbas mai tura Nobel kenan. Kana nan a duniyan nan, to zan zo. Yawwa 'yan Potiskum, ina nan ina zuwa. Saboda haka duka duka a nan gurin na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wadda wasu abubuwa da suke shirya faruwa kusa inda rabbana no wahala insha Allahu. Dan haka mu dinga yin addu'a, shine maganin komai. Allah zai kama ɗauki a duk inda kake a kuma kowane irin yanayi, yana gani kuma yana ji. Saboda haka mu daina ganin cewar bai zai iya mana ba, za mu yi da kanmu. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka mu rinƙa yin addu'a a duk yanayin da muka tsinci kanmu, sannan kuma mu ƙaddara ko me ya faru da mu ba wai yaƙi mu ba ne. Saboda haka mu daina blaming wasu sosai akan lamuran rayuwarmu. It's not good at all. Ma'asalaman ku dukanku gabaki ɗayanku, in ji bibi, in ji baby, babu ruwana.